Amma ba'ad, insha Allah muna nan cikin tafsirin Suratul Baqara, aya ta 234, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
Na'am. A cikin wannan, yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare zance dangane da abin da ya shafi saki a ayoyi da suka gabata, musamman ayoyi guda biyar, daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihin har zuwa faɗin sa wa idza tallaqtumun nisaa fabalagna ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. To daga nan ya kuma yi bayani akan abin da ya shafi yaye, walwalidatu yurdina auladahunna haulaini kamilain. Sai kuma hukuncin da ya biyo baya shine hukuncin idda, wannan idda din ko mu ce ta kaba. Sai ya shiga yake Allah subhanahu wataala yake faɗa mana hukunce hukunce abin da ya shafi almutawaffa anha zawjuha, wanda mijinta ya mutu ya batta. Kaga ita ba sakinta aka yi ba, ita ba mutallaka bace, ana kiranta almutawaffa anha zawjuha, mijinta ne ya mutu ya batta, ba sakinta yi ba. To wannan hukuncin da Allah ta'ala ya ce walladhina yutawaffawna minkum, waɗannan ku mu'minai waɗanda suke mutuwa daga cikin ku, sanda kuma suka mutu din, wa yadharuna azwajan, suke barin mataikun aure. To wannan mataikun auren ya tarabbasna bi anfusihinna, kaga nan ma a jumla ce wacce take khabariyatul lafaz insha'iyatul ma'ana, ko kuma ka kira shi al'amru bi sigatul khabar, ko kuma ka kira shi al-khabar alladhi yufidu al-amra. Umarni ne Allah ta'ala yake bai waɗannan matan waɗanda mazajensu suka mutu suka ba su. Kaga su ba sakin su suka yi ba, sannan kuma su batun su ƙara auren su sai dai kuma a lahira an gama. A duniya dai ba irin hukunci ne wanda za a ce ko an saki uku kuma ta je ta auri wani ta dawo ba. Shi kowa ta aura ba za ta dawo gunsa kuma a dainan duniya sun gama auren su. Abin da ya raba wannan auren mutuwa ce, ba saki ba ne ba. Kaga su kenan zancen fa talliquhunna, zancen fa amsikuhunna, zancen fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, zancen faraktuki ko tallaktuki ko sarrahatuki, duk bai hau kansu ba. Su abin da ya hau kansu shine mazajen auren su ne suka mutu suka bar su. To me hukuncin su, su kuma ya idda su take? Ya tarabbasna bi anfusihinna, sai su zauna a karan kansu, su zauna wato bayan mutuwan mijin nasu, su zauna ba tare da sun yi aure ba, su zauna ba tare da sun yi kwalliya ba, su zauna ba tare da sun sanya turare ba, sun sanya kwalli, sun sanya sarka, sun sanya tufa mai kyau, su zauna duk kasi wa'annan abubuwan gwargwadon kwana nawa. Wannan kwanan za su zauna suna jira arba'ata ashhurin wa ashara, sai sun yi wata 4 da kwana 10. Kaga wata 4 da kwana 10 idan ka irga kwana 130, kwana 130 haka za su zauna. To wannan za su fara irgawa daga ranar da mijin ya rasu, gobe ɗaya, jibi biyu, haka za a ci gaba da irga. Za su yi ta zama, za su yi ta zama har su wannan iddan na kwanaki da Allah ta'ala ya hukunta musu a cikin wannan aya ya cika. Wannan zaman za su yi shi babu fita waje, wannan zaman za su yi shi babu kwalliya, wannan zaman za su yi shi babu bijirar da kansu ga wasu maza da suke ganin ko za su yi aurensu, balantana kuma a ɗaura aure, duk babu wannan. Haka za su zauna gwargwadon wannan. To wannan a watakila in ji mala ya ce hikima cikin wato takadirin idda bi hadal miqdar da wannan Saboda annal janina, shi ɗan tayi, idan kana zakaran, idan namiji ne, ya taharraku galiban, mafi yawan lokata yana motsi ne a cikin mahaifiyarsa, li thalathata ashhurin, wata 3. In kana unsa, idan mace ce kuma, ya taharraku li arba'a, takan motsa a wata 4. To fa'atabar aqsal ajalain, sai Allah ta'ala ya la'akari da wato mafi yawan ajalin nan ƙwaya biyu, ko wata 3 wanda namiji yake fara motsi, janin tayi a cikin mahaifiya, ko wata 4 wanda mace tayi take fara motsi. Wazida alaihi al'asharu, sannan kuma aka ƙara ma kwana 10, istizharan, dan a tabbatar da bayyanar abin, iz tunda dai rubbama ta iya yiwa kuma tad'uful haraka, ita wannan motsin ta yi rauni, ba za ta kakkada da ƙarfi ba yadda za a ga motsin ya, ko kuma yadda za ta ji motsin, har ya zama ma fala yuhassu biha, ba a jinta. Kaga idan ma mace ce, in ta yi wata 4 za ta fara motsi, in namiji ne in yi wata 3 zai fara motsi. To amma sai aka ce da ƙarin kwana 10, kada ya zama na an fara motsin uwar ba ta jin motsin. To a hadisin Abi Abdurrahman Abdullahi bin Mas'ud yake cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman, kwana 40 nutfatan, dugon mani ne, thumma yakunu mudgha, thumma yakunu alaqatan, sai zama guda tsoka kuma ba da zalika bayan 40 ɗin nan shi ma ya kwan 40, kaga kwana 80 ka hada. Summa yakunu alaqa, sannan kuma sai ya zama tsoka, mudgha, sai ya zama tsoka shi ma mithlu zalika, kwana 40. Kaga 40 40 sau uku, wata nawa kenan? Kwana 120. 40 40 40 sau uku, to kaga kwana 120, ka kwana 120 wata 4 kenan. To daga nan kuma thumma yursalu ilayhi malaku, sai a aiko mala'ika, fayanfakhu fihi ruha, ya busa masa rai, wa yu'maru bi arba'i kalimat, a umarci mala'ikan da kalmomi guda huɗu. Abinda za a umarci mala'ikan bi katabi rizqihi, ya rubuta arzikin mutum, wa ajalihi, yaushe zai mutu, wa amalihi, wanne irin aikin zai a nan duniya, wa shaqina aw sa'id, dan wuta ne ko dan aljanna. Kowannen mu nan kowa an rubuta wannan a cikin cikin mahaifiyarsa. To kaga wannan wata 4 din shine arba'ata ashhurin, wata 4, 40 40 guda uku. Kaga ɗa zai fara motsi. Kaga idan wacce miji ya mutu ya batta ta zauna wata 4 kuma aka ƙara kwana 10, kaga kwana 130 ma maimakon 120. Kaga a wannan 130 ɗin in dai da wani abu a cikin zai fara me? Zai fara motsi. Kaga an san wanda ya mutu ɗin ya batta da rabo a cikinta. To hikima akwai wannan. Sannan wannan wacce mijinta ya rasu ya batta za ta yi wannan idda ɗin, a wacce take an saki labule da ita ta hanyar kusanci na jima'i, da wacce ma ba a saki labule da ita ba ta hanyar sakin labule da jima'i, ita ma haka ne hukuncin. Kaga kenan wancan faɗin Allah subhanahu wataala cikin suratul Ahzab, ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. To kaga wannan wacce sakinta akai amma ba a take ta ba, ba za a lissafa mata idda ba. Wanda ya aura bai saki labule ba, bai kusance ta ba, tun kan ya shafe ta sai ya sake ta, wannan batta da idda. Amma da ya aura bai kusance ta ba, bai taba ta ba, sai ya mutu, kaga nan ba sakin ta yi ba. To wannan ita ma sai ta zo ta yi wannan arba'ata ashhurin wa ashara. Me dalili? Dalili shine ita ma ta faɗo cikin li'umumi qaulihi walladhina yutawaffawna minkum. Kaga wannan umumi ne gaba wanda duk suka mutu daga cikin ku, wa yadharuna azwajan, suka ban mataiku, mataiku ɗin nan sun taba su da jima'i ko ba su taba su ba ta hanyar jima'i, su ma haka za su yi saboda umumin faɗin Allah ta'ala. Kaga wannan kenan hawwace ma ba a kusance ta ba shine yaddarta za ta yi ta kaba. Sai ɗaya ɓangaren kuma wacce aka bari da ciki, kaga matar Sa'ad bin Khawla, Sa'ad bin Khawla wanda shi a Makka ya mutu bayan hijira. Matarsa da ya mutu ya batta da ciki, Subai'iyya. Da ya batta da ciki sai ta haife cikin bayan ɗan taƙi kaɗan, ɗan kwana kaɗan. Kaga da ta haife, kaga da ya batta ta haife cikin, sanda ta haife ba ta yi wata 4 da kwana 10 ba, sanda ta yi kwalliya ta fito, wasu daga sahabbai sun kalle ta sun ce arba'ata ashirin wa ashara, sun faɗa mata hukuncin cikin wannan ayar, sai ta ce a'a, ai in ta haihu ta gama idda. Sai Ta ce ba za ta je ta cire kwalliyarta ba har sai ta tambayi ma'aikin Allah, tunda yana da rai shi zai yanke hukunci, shi shari'u ne, mai shara'antawa ne. Tana zuwa ta tambaye shi, yace ta gama idda. Kaga ashe kenan mai ciki ma da mijinta zai mutu ƙarfe 3, sai kuma ta haifi ɗanta ƙarfe 3:05, ta gama takaba. Kaga takabarta ta minti 5 ta yi gaba ɗaya kenan mai ciki, saboda wancan nassin. Sannan kuma akwai ma'aqilu, ba ma'aqilu bin Yasar ba, Ma'aqilu bin Sinan al-Ashja'i, Ma'aqilu bin Sinan al-Ashja'i, ba Ma'aqilu bin Yasar wancan wanda ayan nan ta sauka a wa idza tallaqtumun nisaa fa balagana ajalahunna fala ta'dhuluhunna, wannan akan Ma'aqilu bin Yasar ne. Wannan kuma sunansa Ma'aqilu bin Sinan al-Ashja'i. Wani lokaci Abdullahi bin Mas'ud Abi Abdurrahman aka zo da fatawa, mace ce mijin ya aura, da ya aure ta bai taɓa ta ba sai ta mutu, sannan kuma bai ambaci sadakin da zai bata ba. Kaga mufawwaba ce, tunda a kowace take an ajje sadakin na kada, a kowace take kuma mufawwaba ba a ma ambaci sadakin ba, an fawwala lamarin ga irin sadaqul mithli. Akwai kuma mufarraba wacce aka ambaci sadakin amma ba a bayar ba, an faralanta mata sadakin. To sai ake tambayar sa, to da mijin ya mutu, farko dai ita wannan matar ba a kusance ta ba, na biyu kuma sadakinta mufawwada ce, na uku kuma ana tambayar Bin Mas'ud wai za ta ci gadon wannan mutumin tunda bai kusance ta ba. Bin Mas'ud ya ce to, yayi shiru, aka ƙara zuwan masa da fatawar, yayi shiru, aka ƙara zuwan masa. To da ya ga takarir maimaituwar zuwa da fatawar, sai ce zan ba ku fatawa, amma abin da zan faɗa daga karan kaina ne, idan an samu kuskure daga ni ne, daga shaiɗan ne, idan kuma ya dace da abin da Allah ta'ala ya so, falillahi alhamdu, daga Allah ne. Yace abin da kuma zan faɗa bana jingina wa Allah, bana jingina wa manzan Allah. Abin da na faɗa idan bai dace da na Allah da na manzan Allah ba, Allahu wa rasuluhu bari'un minhu, Allah da manzan Allah ba ruwansu da wannan abu. Kaga duk wannan taka tsantsan ne, saboda faɗin Allah ta'ala wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, kar ku riƙa faɗar abin da baku sani ba kuma kuna jingina wa Allah ku ce shi ya ce, ko ku faɗa abin da manzan Allah ba shi ya faɗa ba ku jingina ku ce shi ya ce. Don haka ya ce abin in ya saba wa Allah da manzan Allah, to Allah da manzan Allah ba ruwansu da wannan magana. Sai ba da fatawa, ya ce wannan matar a je a bata sadaqul mithli, a duba mace irin wacce take irinta a al'adar wannan gurin, a bata sadaki irin wanda ake bai mace irinta. Ɗaicin da mufawwada ce, ba ambaci sadakin ba. Sannan ya ce abu na biyu, yana ganin ta yi masa idda, ta yi masa takaba arba'ata ashirin ashara. Abu na uku kuma ya ce za ta ci gadonsa. Da ya faɗi wannan sai kawai ga Ma'aƙil bin Sinan al-Ashja'i sai miƙe sai ya ce ni kwa na ji manzon Allah ya ba da fatawa kamar yadda ka bayar haka ya ba da ita. Abdullahi bin Mas'ud ya ce sai na ji murna ta kama ni, na yi ijtihadi kuma ya dace da na manzon Allah. Ya ce na ji farin ciki. Yana faɗa sai ga al-Ashja'iyun, mutanen wato Ashja, sun miƙe su ma ‘yan garin su Ma'aƙilu bin Sinan, da suka miƙe sai suka ce na shahadu, mu ma mun shaida mun ji sanda manzon Allah ya bada fata wannan irin wacce ka faɗa. To kaga yanzu ita ma sai mu shigar da ita, wacce aka aure ta ba a kusance ta ba, ba a faralanta sadakinta ba, mijinta ya mutu, wannan matar za ta ci gadon mijin, wannan matar za ta yi mijinta kaba, wannan matar za a bata sadaqul mithli. Abin nan uku ya tabbata a sunna, Bin Mas'ud ya faɗa kuma sunna ta dafa masa. Allah ta'ala ya sa mu dace. To sannan a mun ga wacce ta ɗebe haso gabarin haila da wacce bata fara ba, mun ga iddarsu, wallahi ya isna min almahidi min nisa'ikum ko, da wanda kuma wallahi lam yahidna, wanda basu fara ba, duka thalathata ashhurin dasi, wata uku dasi. To su ma idan mijinsu ne ya mutu ya bar su, ba fa wata uku bane, fadowa za su yi nan. Ko karamar yarinya ce aka aurar da ita bata fara al'ada ba, sai miji ya rasu ya batta, to haka za ta yi arba'ata ashhurin wa ashara. Mai ciki in ta haifa cikin ta gama ta kaba, wacce take ta ɗeba haso haka ita ma za ta yi, wacce ba a kusan ba a taɓa ta ba da aka yi auren, haka ita ma za ta yi wannan. To Allah ta'ala ya ce fa idza balagna ajalahunna, wayannan matan idan suka kai ajalin da aka sanya musu, suka ƙare wannan zaman na wata 4 da kwana 10.
Fala junaha alaikum, babu laifi akan ku kusuwa waliyan matan. Kaga nan fa yana ƙara nuna aikin wali. Ba da an ɗaura aure ka gama aiki ba. Wali duk sanda ka ba da yarinya aka aura ba ka gama aiki ba. Ai kai sai sanda ka mutu kuma, ko sanda ita ta mutu. Kai ko ta mutu ma inda 'ya'yanta za a riƙa tuntuɓar walinta akan sha'anin 'ya'yan. Saboda haka aiki ne shari'o'i kuma idan kuka duba su za ku ga ahabbu dini ila Allah alhanafiyatu samha. Shari'an nan tana da sauƙi, duk da za mu bi ta ma da an zauna lafiya, kuma tana dace da kowanne zamani har tashin alƙiyama. Ba wani zamani da za a ce an sanya wannan shari'o'in na Alƙur'ani da na sunnar Annabi a ce wai ta tsufa bata dace da wannan zamanin ba. To ku mazan, fala junaha alaikum, ba laifi a gare ku, ku waliyan matan da mazajensu suka mutu suka bassu, kuma matayen nan suka zauna zaman takaba wata 4 da kwana 10 kuma suka gama, to ba laifi a kan ku fi ma fa'alna fi anfusihinna, cikin abin da matan suka aikata na daga me? Minat tazayyuni, na daga kwalliya. Za su iya yin kwalliya, wa ta'arrudi lil khitab, su kuma bijirar da kansu ko mai nema zai shigo. Ta yaya za su bijirar da kansu? Ta yi kwalliya, ta sa jambaki, ta sa sarƙa, ta sa kaya mai kyau, ta sa takalmi mai kyau. To kaga wannan tana fa gwada kaman akwai wani wanda zai shigo. Amma fa sanda take ta kaba ana so ta sa tufar ta wacce take mafi kaskanci, kar ta sa tufa mai kwalliya. Sanda take ta kaba kaffa ta sa kwalli, sanda take ta kaba kaffa ta sa turare, kaffa ta yi wanka da sabulu mai kamshi, kaffa ta sa mai wanda yake kamshi. Duka wannan nau'in kwalle, kaffa ta ƙunshi, balantana lalle, balantana fulawa, duk kar ta yi wannan. Tufar ta ɗauko zani wanda yake ot, kamar wanda ake girki girki da shi ɗin nan, shi za ta dinga ɗaurawa. Kuma kar ta sa ɗan kunne, kar ta sa sarƙa, kar ta sa jambaki, ba eyeshadow, ba duka, ba irin wayannan abubuwan. Kar ta, kawai dai za ta yi wanka na tsafta, za kuma ta wanke tufar da za ta sa, amma ba kwalliya ba. Yanzu ita abin da za ta yi tsafta kawai. Amma batun fa ajiye wata ƙwarya ba za ta yi ka, duk ƙarya ne wannan. Batun tsintsiya ba, duk ƙarya ne wannan. Amma zancen fita, kar ta fita in ba da larura ba. Larura kamar rashin lafiya za ta fita, amma kamar in ma'aikaciya ce aiki ba larura ba ne. In ma'aikaciya ce aiki ba larura ne sai ta fita kullum ba. Dama a ka'ida ta akai wa karna fi buyutukunna, ku zauna a gida. A ka'ida shine society ku a ka'ida. Wannan wani abu ne ya zo kuma daga baya istihsan, amma mata a nan aka san su, tunda a nassin hadisi ma wa idza ghaba anha hafizathu fi malihi wa nafsiha. In baya gida ita ce za ta kiyaye dukiyarsa kuma ta kiyaye masa mutuncinta. Kaga wannan duk musulunci kuma ya ce ta la tukhrijuhunna min buyutihinna, kar ku fitar da su daga ina? Daga gidajensu. Amma gidan fa naka ne, kai ka saya, kai ka gina, amma aka ce nasu ne. Sannan aka ce wa karna fi buyutukunna, ku zauna a gidanku, amma fa gidan naka ne kai mijin. To dan me ake cewa gidan nasu ne? Saboda nan ne gurin zaman su, ba a san su da fita ba ko yaushe, shine asali. To idan rashin lafiya ne za ta je, amma duba mara lafiya ba za ta ba. Da za a yi mutuwa a gidansa za ta je? Ita zaman ibada take, ba za ta ba, za ta yi zaman ta ne. Da wani abu zai taso irin na biki za ta je? Ba za ta je ba. Da wani abu zai taso irin na fita aje a jajanta, ba za ta je ba. Saboda almashghulu la yushghal, wanda ya zama an shagalar da shi da wata ibada ba a shagalar da shi da wata. Duba mara lafiya ibada ne, zaman takaba shi ma me nassin Alqur'ani ne. Kaga an shagalar da kai da wannan ibada, an ce ya tarabbasna, ka zauna. Wata daga cikin mata ta taɓa faɗan wannan, mijin baya nan, sai ya zamana kuma an kashe shi, bai kuma dawo ba, hatta nemi izini an batta ta fita ta tafi. Har Annabi ya tafi masallacinsa ya zauna, sai ya tura a kira ta, ya ce ke me ma kika ce mun fata wannan? Sai ta ƙara faɗa Annabi, gashi gashi, ta tafi gida ko ta zauna? Annabi ya ce ta koma gidanta ta zauna, ta gama a nan gurin. To Allahumma sai dai idan da wata larura, wannan larura ya zama mai labudda shine za ta fita. To ya kuma wacce 'yan makaranta, an yi fatawa a wannan zamanin, tana da miji tana makaranta haya institution ko wani guri, sai ya zamana mijin ya rasu, ita zaman ta kaba ya kama ta, aka liƙa kuma timetable ta exam. Kaga in bata je ba tana da carry over ko spill over ko tana da wannan, ko kuma in waye da ne ko ne sai ta ƙara biya wata shekara. To ya fatawar wannan take? To kaga shi ma malamai sai suka tattauna a zaman, suka ce kaman fita jarabawa wai tana yi Kar ta tsaya komai, ta dawo ɗakinta. Tana yi ta dawo mai ɗakinta tan, amma nan ijtihadi ne, tunda ai su bisa san wannan ba da. Sannan abu na biyu, wacce kuma ya mutu bata san ya mutu ba, ai yana mutuwa kike fara shiga me, to ashe ita bata san ya mutu ba, tana ta harkokinta. To ita kuma hukuncin zai hau kanta a ranar da ta me, saboda la hukuma qabala al-ilm, ka'ida ce babu hukunci kafin ka san abu, sai ka san abu. Abinda zai tabbatar maka ba hukunci kafin ka san abu, sanda aka juyar da alƙibla daga Baitul Maqdisi zuwa Masjidil Haram, akwai wanda suke sallah a Quba, sun yi sallar asuba raka'a ɗaya, ba su karasa ɗaya ba, wani ya taho ya kai labari ya ce jiya kwa daren jiya mun yi sallah da manzon Allah salawatullahi salamu alai, ya kalli Masjidil Haram bai kalli Masjidi Al-Aqsa. A sanda suka sani sun yi raka'a ɗaya, sai fastadar al-imam ya juya, fa adaru jami'an, su ma suka juya, suka ci ko raka'a nawa? Ɗaya. Ba su ramo waccan ba wacce ba su sani ba. Kaga wannan yana gwada maka la hukuma qabla ilimi, da hukunci kafin ilimi sai sun ramo ɗayan nan. Ɗaya kenan. Sannan sai abu na biyu, hadisin Abu Sa'id al-Khudri da zai hukuntar da kai la hukuma qabla al-ilmi, zai fa'idantar da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah da takalmi a kafarsa, sahabbai ma da takalmi, sai suka ga ya raka'a biyu ya cire takalmin ya matsar da shi, sai su ma duk suka cire. Sai da ya idar ya juyo ya ce raka'a biyu ya ci ko biyun ba takalmin, biyu kuma ya yi ta da takalmin. Sai ya ce Jibrilu alaihi salam shi ya zo ya ce masa a jikin takalmin akwai najasa. Kaga ya yi sallah raka'a biyu da me? Da najasa. A bai me ba, bai sani ba. To yanzu da ya sani sai ya cire, sai ya ci ko raka'a biyu bai rama waccan ba. Kaga yana gwada ba hukunci idan baka sani ba. Amma fa ba ana nufin rashin sani na ka zauna baka je ka nemi karatu ba, ba wannan ake nufi ba. Ma'ana kana neman karatu, kana neman karatu, matsalar bata zo maka ba. Ko a irin wannan matar mijinta ya mutu amma ba ta da ilimin ya mutu, bata sani ba. Kaga wannan bata shiga ta kaba ba. To a ranar labari yana zuwan mata ya mutu, aka tabbatar, sai ta fara me? Ta iya yiwa ita kafin ta fara ta kabar ta zauna shekara ɗaya, tunda labari bai mai ba, ana ta harkoki da ita da sauran mata. To kaga sai ta fara tata takabar daga wannan lokacin tunda sannan ta sani. Allahu ta'ala alam. To babu laifi. To sai kuma wacce ba mijinta ba ne, bai halatta ba ga mace ta yi takaba sama da kwana 3 idan ba mijinta ba ne. Mace za ta iya wa dan uwanta takaba, dan uwa in ya mutu, wanta kaninta za ta iya yi masa, babanta duk za ta iya, amma ya za ta yi kwana 3, kai ya wuce kwana 3. Za ta iya zama ba ta yi kwalli, tunda su ai asali yan kwalliya ne. Allah ta'ala ce awa man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Me fil hilya? Jinsin da Allah ta'ala ya taso su fil hilya, cikin kwalliya. To in ta tsaya a ce an yi rasuwar ko babanta ko dan uwanta, sai bata shafa mai ba mai kamshi, bata yi kwalliya, ta sa sarka da yeri ba, to kar ta gota kwana nawa? Kwana 3. Kaga wannan takabar iddar musulunci gata ne ga mata. Da a jahiliya shekara 1 suke, yanzu fa wata 4 da kwana 10. Da raguwa ko ba raguwa? Da raguwa. Hikima a gano da wani abu a cikin ta mijin ya bari ko babu. A waccan shekara ɗayan da suke a wani ɗan ɗaki kuntatacce ake sata. A ɗakin a nan za ta yi ƙazantarta, a ɗakin sai ta shekara 1, a ɗakin babu kwalliya babu komai sai ƙazanta. A sanda ta gama za a samu kashin raƙumi. Wannan kashin raƙumin ko kare ya zo ya girma ta jefe shi. Abin da take nufi shine zaman da take a nan, ai kaga kashi kaskantaccen abu ne, kare kaskantaccen dabba, kuma an yi jifa da shi. Abin da take so ta gwada, zaman da take a nan gurin ya fi fa wannan kaskanci. To haka sai ta fita daga hayyacinta, ta fita kaman ba mutum ba, ta rame ta rame, ita kanta ta kusa mutuwa shekara 1 saboda mijinta, ko ba haka ba? To sai Allah ta'ala ya zo da wannan hukuncin, ya yanci mata ko bai yanta ba? Kaga mace a matsayin mai takaba, mace a matsayin ya, mace a matsayin ya, musulunci ya kwaci hakin ta, yace manuptuliya bi shay'in min hadhihi albanat fa ahsana ilayhinna kunna lahu sitran minan nar. Wanda Allah ya bashi yaya mata, yaya mace Allah ya baka su, ka kyautata musu tarbiyyarsu, addininsu, iliminsu, abincinsu, tufafinsu, makwancinsu, tunaninsu, ka tsare su sosai, ka kyautata musu. Duk wata kyautatawa ka yi musu, ka kula da su. Kunna lahu sitran minan nar. Annabi ya ce za su zama maka sitira shakamaki daga shiga wuta. A wannan hadisin kan mata ya zo, bai zo kan namiji ba. In Allah ya baka 'ya'ya mata, ka kyautata musu, ka kyautata musu har kuka rabu lafiya, to za su zama maka suturar shiga wuta. Ka ga mace a matsayin me? Ya musulunci ya. To sai mace a matsayin uwa. Duk inda Alqur'ani ya ce wa wasainal insana biwalidayhi, Sai ka ji ya ce kuma hamalatu ummu. Wani lokaci wa sainal insani bi walidayhi ihsana, sai ce hamalatu ummu kurhan, wa haka sai kaga ya keɓe uwa. Sannan hadisin Annabi ya zo ya ce, wani ya ce man ahaqqun nasi bi husni sahabati, wa ya fi cancanta a mutane kat in kyautata zamantakewa ta da shi? Qala ummuka. Annabi ya ce mahaifiyarka. Mutum ya ce summa man, to daga ita saiwa? Qala ummuka, ya ce mahaifiyarka. Mutum ya ce to summa man, daga ita kuma saiwa? Qala ummuka, mahaifiyarka. Ya ce summa man? Qala abuka, babanka. Sai da aka faɗi mahaifiya sau nawa? Uku. Sannan aka faɗi baba sau nawa? Ɗaya. Mace a matsayin uwa, musulunci ya ɗaukaka ta ko bai ɗaukaka ba? Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna Allah harrama alaikum uquqal ummahati. Me ummahat? Uwa. Har iya uba namiji ma saba masa ba kyau, amma nan ummahata aka ce, wa man an wahat wa wa'adal barat. Sai mace a matsayin ya ɗin dai da binne ta ake. Wa idhal mau'udatu su'ilat, wacce aka binne da ranta aka tambaye ta bi ayyi dhanbin qutilat, da wani zunubi kika yi. A wata ruwayar ma, wata kira'ar, wa idhal mau'udatu sa'ilat, ita da kanta ne za ta yi tambaya ta ce bi ayyi dhanbin qutilat, me tai aka kashe ta. Kaga sai aka hana wa'adul banat, binne 'ya'ya mata da ransu an hana. Aka kuma ce ma an aka baka ka kyautata musu za su zama maka suturar shiga wuta. Kaga mace a matsayin uwa, mace a matsayin ya, sai mace a matsayin yar uwa. In kana da ƴan uwa maza da mata zaka kyautata musu, falil walidaini wal aqrabin. Sannan zaka taimaka wa al aqrabin, da mata zaka fara saboda sun fi maza rauni. Kaga mace a matsayin me? Yar uwa. Sai mace a matsayin mata, mace a matsayin matarka. Allah ta'ala ce fattaqullah fin nisa, ku ji tsoron Allah cikin wayannan. Yace fa innakum, haqiqa ku, akhastumuhunna bi amanatillah, kun aure su ne, kun riƙe su ne da amanar Allah. Saboda haka matarka agunka amanar Allah ce. Kuma ya ce istausu bin nisa'i khaira, inji manzon Allah, ina muku wasiya ta alkhairi ga matai kun auren ku. Kaga ita ma matarka wasiyar manzon Allah ce a hannunka. To sai mace a matsayin me kuma? Ko dai ta zama yarka, ga mun kawo nasosi, ko ta zama yar uwarka mun faɗa, ko ta zama babarka mun faɗa, ko ta zama matarka mun faɗa. To me kuma za ta zama bayan wannan huɗu? Za ta zama wani abu? Ba ta zama wani. To kaga duk a kewaye da kai dai mace haka za ta zama. To a kowanne addinin musulunci ya nuna kimarta da darajarta da alfarmarta da ba a bar ai wasa da sha'aninta ba a kowanne ɗaya daga ciki. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah ta'ala ya ce a fa in fala junaha alaikum, ba laifi akan ku waliyan, fi ma fa'alna fi anfusina, cikin abin da suka aikata a kawo kansu na daga yin kwalliya da kuma bijirar da kansu irin na alamomin suna zawarci. Ai ka san mace in tana zawarci ko an ce bazawara zawarci take, tana zawarcin me? Mazaje. Zawarawa suna kakkai kansu. Har ma wani lokaci zaka ji ana cewa dan bazawara yana da farin jini. A yana faɗa ka ɗanta in tana da ɗa yana da farin jini, tunda shine gurin aika me ai alamar kana ta yi masa kyauta, irin so kake ta ji sunanka a bakin wa ɗanta, kuma gwada mata kake fa ɗanta ɗanka ne, ta fasa kime yawwa. To shine, to kaga wannan kuma ana cewa bazawara uwar san banza. To duk irin wannan, irin ita kuma ta iya aiko ɗa, irin kamar misali duk irin dai wasu abubuwa da za ta ja hankali na fa ga ta fa. To a ƙasar Hausa wani lokaci an ce akan gane su ma ba sa wai lullaba kai, ko an ce wai suna sako mayafi nan, kakan gane mata aure da ko ba haka ba. To kagan dai ta rufe ko ina, ai hikima ce wannan ɗin, ko kama akwai hikima a ciki, tunda in ba ta yi hakan ban an ce duk baka gane hakan hakan yaushe za ta samu ta abin nan. To in dai hakan ba a bayyanar da kwalliya sosai ba, abin da kuma zai ja ka dama, sahabbai sukan laɓe su ga me ya ja su suka so mace, sukan yi haka. Nassin dai yana nan a Bulugul Maram, sukan laɓe su ga me ya ja su su sota. Sannan kuma ka iya duban abin da ya ja ka ka sota din, ba laifi. To kaga idan dai da wasu kinaya ma da zawarawa za su riƙa yi na a gane fa ba masu aure ba ne, dan me nema ya zo ya nema, in dai bai saba wa shari'a ba, in dai bai saba wa shari'a ba, ba laifi ba ne su bambance kansu. Tunda in ba haka ba, kar ka je ka kula wata ka ce mai aure ce kuma ka zo kana la haula wala quwata. Ita kuma wata ka ƙi ka kula ta kullun ta ba wata alama da za a gane, ita kuma an ƙi kula ta, ta yi ta zama, ta yi ta zama, har in ta bayyana kuma wane ya dinga da ya sani, ai da ya sani, tuntun da ya sani, kaga ita ta janyo. To Allah ta'ala alam. To kaga ita ma wannan ayar sai Allah ta'ala ce wattaqullah, ku faji tsoron Allah cikin wannan hukunci. Ku matan nan da aka ce ku zauna arba'ata ashirin wa ashara, umarni aka ba ku. Imtithalul amri, Ta ɓangaren ku ya zama tsoron Allah. Sannan kuma da aka gwada kar ku bayyana da wata kwalliya zaman da za ku yi, kaga hani aka yi muku. In kuka guji wannan, shi ma ijtinabin nahyu ne, kaga kun yi attaqawa. Ku kuma maza waliyansu da aka nuna cewa idan suka aikata haka, in sun gama iddar suka aikata wannan kwalliyar, to ba ku da laifi. Kaga kenan in aka juya, idan ba su gama idda ba suna yin kwalliya, ku waliyansu kuna ganin su, baka ce ke koma gida, ke zauna a gida, kai walinta. Ashe mafhumul mukhalafa na ayar, fa idza balagana ajalahunna fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna. Ashe kenan idan ba su kai ajalin nasu ba, akwai junahu in suna aikata abin da an fahimci abin ko akwai junahu kenan, akwai laifi akan ku waliyan in kuna kallon su. To wannan yana gwada wali sanda ya ga abar walattarsa za ta yi wani abu wanda bai dace ba, dole ya taka mata birki a shari'a. Idan kuma bai taka mata ba, akwai laifi a kansa. Wannan yana gwada mana haka. To sai Allah ta'ala ya ce wa alam, ku kuma fa sani, annallaha bima ta'maluna basir. Hakika Allah ta'ala yana ganin duk abin da kuke aikatawa. Ba abin da khabir, annallaha bima ta'maluna khabir. Hakika Allah ta'ala mai zuzzurfan sani ne ga abin da kuke aikatawa. Khabir, yana da khibra, yana da khibra, yana da zuzzurfan sani ga abin da kuke aikatawa. Ba abin da yake buyan masa a sama ko a ƙasa. Ku ji tsoronsa akan abin da ya shar'anta muku cikin me, cikin al'amura na shar'o'i. Sannan bayan wannan Allah ta'ala ya ce wala junaha alaikum, wala junaha alaikum, ba karanta ba. Na'am, wala junaha alaikum, na'am.
ولا جناح عليكم فيما أرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. واعلموا أن الله غفور حليم.
Na'am. To a nan kuma ku maza ku ya shafa, waɗanda za su nemi matar da mijinta ya rasu ko kuma matar da aka sake ta, amma sakin kuma ba'i ne, albat saki ba'i ne. An aka ce ba'ini, wanda shi wannan mijin da ya yi sakin ba shi da haƙƙin raja'a, tunda mun ga wal matallaqat yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. To amma mun ga bayan wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, akwai wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna. Saki ɗaya kenan. Kaga idan saki ɗaya ne bata gama iddarta ba, baka yi saka nema ba. Amma idan ta gama iddarta tsaf, kaga ko shi wancan tunda ta gama idda, kaga ta nesanta gare shi ko ta gama idda ta zama ta nesanta kuma. Amma idan kan ta gama idda ne, in ya ganka ma kana nema zai iya saka a kotu, wahala za ka sha. Ai ƙwarai ku, ai bata gama idda ba, yana da haƙƙi, ka shigan masa haƙƙi. Amma ta gama idda shikenan, kai ma shi ma rububi zai shigo, kai ma ka shigo rububi. Kawai yanzu ta zama allura a ruwa, mai rabo ka ɗauka kurum. To idan ya zamana sanda aka samu mace tana cikin idda ta saki ko tana cikin idda ta wafati, amma iddan nan ta saki ko ta wafati, sakin a ce a ba raja'i ba ne. Kaga wafati dama zancen raja'a a cikinsa ba a magana, tunda mijin ya mutu, ba zai taso ya ce zai mai da ita ba. Shi ya mutu, yanzu ya fuskanci wata rayuwa ta daban kuma, wanda kuma da zai dawo zai ga abubuwa sun sauya. Ta iya yiwa ya ga masu neman matar tasa za su aura, ta iya yiwa ma an yi auren gidansa za a zo a tare, ta iya yiwa wannan gadon ma ba shi aka cire ba, a shi din ne duk ake mu'amaloli, ko ba haka ba? Komai zai iya faruwa, mu ji tsoron Allah. To kaga duk irin wayannan zubi ake faɗa maka na rayuwa, yadda rayuwa duk tai da kai ga hukuncinka. In kana nan da ranka da lafiyarka da nan kai sakin ga hukuncinka. Idan kuma kai an sauke ka daga kan layi, yanzu wasu ne suke online, kai ka sauka, kai offline an sauke ka. To ga yadda matar za ta yi, Ga kuma yadda masu neman matan masu ma za a sa musu sharaɗi. Yanzu kai ba ta kai ake ba, ta masu neman abin da ka bari ne. Ga hukuncinsu. Allah ta'ala ya ce a wala junaha alaikum, babu laifi akan ku ku sauran maza wanda kuna nan kuna raye, fima arradtum bihi, cikin abin da kuka yi jirwaye mai kaman wanka da shi, min khitbatin nisa, na daga neman mata, matan da mijinta ya mutu ya ba su suna cikin idda, bisa ƙara ba, tana cikin takabarta, ba ta gama takabar ba, kai kuma kana so. Kaga wani ya tafi, wani yana so ko? To kai ɗin da kake so, rayayyin yanzu da su ake magana, kai dama ka tafi an binne ka. Ku rayayyin wanda suke santa babu laifi. Ai an hana ka kai nemi aure ba gama idda ba, to ba laifi kai jirwaye mai kaman wanka. Ya ne jirwaye mai kaman wanka? Wata magana mai harshen damu. Wannan maganar da za a bi dukka makasudinta za a iya gano inda ka dosa, duk inda ka dosa kifi na ganin ka mai jar koma, amma sai dai kai tsaye ba za a gane ka ba. Kai tsaye dai za ta ɗau tawilantaka, za ta ɗau harshen damo take da shi. Misali, malaman tafsir sun kawo matan nan ka iya cewa kai kimin addu'a Allah ya azurta ni da salihan mace, ina son aure. Kaga dai baka ce kana son ta ba, amma kai ka san wasu suka ce ma ka iya cewa kai ai irin mai halin ki wanda ya same ta ya dace, baka ce kana son ta ba, irin mai halin ta, amma fa ka san fa mijinta ya mutu, ko kuma ka san a idda take, amma iddar ba fa na saki na raja'i ba. In tana idda na saki na raja'i akwai hukunci akan ka fa, saboda bai kare ba. Allahumma sai dai in saki uku yayi mata, ko ba haka? Kaga idan saki uku yayi mata dole ya ƙyale ta ta karasa me hatta tanki ha zaujan gaira. To ta iya yiwa kai ne zaujan gaira, to amma tunda tana cikin iddar dai bata karasa ba, ko kai ne zaujan gaira din, kakka ce kai tsaye ka gabatar da kanka, kai dai dan wani abu dai jirwaye mai, ko kuma ka dinga dan gwada ai al'amura ne sun lalace, yanzu sai ka rasa ma wacce za ka aura. Amma dai idan dai ta hango maka wata wacce ta dace, ka fa san saki uku ne ka duk kasa irin dai wannan dai an gane harshe mai damu. To wala junaha alaikum, wala junaha, ba laifi kanku irin wannan fi ma arradtum bihi, cikin abin da kuka yi jirwaye mai kaman wanka da shi, kuka yi alaye, kuka yi magana mai harshen damo da shi, min khitbatin nisa, na neman matan da mazajensu suka rasu suka bar su suna idda, kaman faɗin mutum innaki la jamila, amma wallahi ke kyakkyawa ce. To amma fa wannan ma fa ke kyakkyawa ce malam ya kawo ana, amma kaman da dan zurfafawa ko, tunda ai aljamalu fi ainin ra'i, kyau a idan mai kallo yake, tunda idan ka ya ganin maka tana da kyau, ashe a shirye kake da kame ka yi da ita ko ta ɓangaren aure. To kaga wannan shi ma kaman an dan zurfafa. To amma ce innaki la jamila, sannan kuma sai yake cewa wa man yajidu mithluki mithlaki, kai ko kuma ka kai waye zai samu kabaki. Kaga dai irin wannan ma kaman da to kuma ko kuma karkace mata wa rubba raghibun fiki, ina ga fa za fa ayi rububinki, kaman kana nufin za fa ayi rububinta kaman da kai haka. To duk irin wannan jirwaye mai kaman ka, au aknantum, ko kuma abin da kuka ɓoye. An aka ce tukinnu sudurukum, zuciyarku, akanantum, ko abin da kuka ɓoye a ranku, shi ma la junaha alaikum, la junaha alaikum wala junaha alaikum, babu laifi fi ma arradtum bi min khidbatin nisa aw aknantum fi anfusikum, ko abin da kuka ɓoye, dama kuna son ta din, amma sai dai baka yi jirwaye mai kaman wankan ba, kana so kuma har kakan gilma ta inda zaka dan ganta ta ganka. Idan ka ganta ta ganka, ka iya assalamu alaikum kai fuska ka shige, amma a ranka akwai wani abu, amma sai dai mai idda ce ba ka yi magana ba. To amma fa malaman suka ce idan ka kasa jurewa da jirwaye mai kaman wanka, ka kasa jure ɓoye abin da yake ran naka, har ka fito ka furta ka ce ina ciki, in kika gama idda ni ne, in ta bayyana, manista ajala, wanda ya gaggauto da halaccin wani abu ga kansa, uqiba bi hirmanihi, ay maka uquba da a haramta maka an aka gano ka. In dai kai ka neme ta tana idda bata gama ba, sai a haramta maka. Malam ma a nan ya ce wa man aqada, shi kuma nan in ta kai ma ga daura aure ma na wacce take cikin idda, har yayi talazzuzi aka sake labule da ita akan wannan auren, to hakika shi za a haramta masa ita har abada.
Mufassiruna haka suka ce da yawa a cikin littattafan tafsir, wanda hatta kai ya kasa jure jirwaye mai kaman wanka. Ai saboda kai dan adam ne da Allah, Allah bai, ai Allah ya nuna tausayi tausayin mu a nan gurin. Kana da rauni, saboda an san raunin ka sai aka ce to la junaha alaikum fi ma arradtum bi, ka iya magana mai harshen damu, an tausaya maka. An ce kuma ba za a kama ka ba ma cikin abin da kake ta jin santa ya mamaye zuciyarka, amma baka me ba. Yanzu da an ce za a caje mu da kaji kana son wacce take idda, kaji kana son ta ma zunubi ne, ko kuma kaji kai mata jura mai zunubi ne, da za a kama ka da wannan ai da wahala. To kai kuma duk daga maka kafan nan da aka yi sai ta kai ba ma ka ce kana so ba, ka je ka ɗaura aure da ita ma. Bayan ka ɗaura aure ka san tana idda, ta sani kuka ɗaura aure. To kuma hikima shi ma tunaninsu ba kamar namu ba ne. Hikima tunaninsu bai kai namu ba. Idan tana idda ko mijinta ya mutu, ka je ka ce mata kana santa, suna da ɗan ƙaramin tunani, baka ga shaidar su sai sun haɗu su su biyu suke yin shaidar namiji ƙwaya nawa aka ce farajulun wa imra'atani ba. To naqisatul aqal wad din, suna da ɗan tawayar hankali fiye da namu, suna da tawayar addini. Addinin su baka ga a wata ba sa yin sallah kwana 30 daidai ba, sai al'ada ta zo sun yi fashin sallah, ko suna rama sallah? Ba sa rama sallah. Kaga wannan tawayar addini ce. Kai kwa sallar ka complete kake duka, sannan baka kuma shaidar su kai kadai su su bi ba, tawayar hankalin su. To idan fa ka furta mata kana so, sai ka rikita ta. Bata gama iddar ba fa sai ta ce ta me ta ga mun fa wannan case din da yawa ba, sai an faɗa musu Allah sosai da ka ga sun taso sun ce eh gaskiya da saura wallahi. Amma da ta yadda saboda me, ita da wuri za ta manta. Kuma in tana so ma ta gallaza wa mijin farko, dama tana ce masa ai da ka sake ni rubibi na za a yi son kowa, in suna faɗa tana faɗa masa haka. To don ta gwada masa haka za ta iya, in aka ce mata ana son ta, ta ce ta gama me iddar, dan ya ɗau lasin a shefa wahalar da ita da yake ana son ta da yawa, tana da ƙaramin tunani. Dan ta gwada mijin farko an yi rububinta, dan kai kuma in tana son ka ta shigo daga ciki za ta iya wani. Baka ga gunda aka ce wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, kas su ɓoye abin da yake cikin mahaifa, kas su ɓoye ragowar jini na da za su irga tsarki in sun yi imani da Allah da ranar lahira. Kaga wannan gargadar da su akai, wacce take wannan kaga ba ta imani da Allah da ranar lahira cikakke, wacce kuma take tsayuwa akan shari'o'in nan saboda abin bayani da gunsa ake samu. Shi sa Allah yake haɗa su da imani da shi da imani da ranar lahira. A nan kuma kai ma aka ce kakka ziga ta, ka je ka ce kana so. Yawa shi kuma jirwaye mai kaman wankan da za ka bar shi ma shi yafi, da za ka bar shi ma yafi, amma da za ka yi kuma ba haram ba ne. Kaga shi ma ba ce aka yi ana so ba, ce aka yi la junaha, ba laifi. Ka san ku abin da aka ce ba laifi, da za ka bar shi da ya me, da yafi. Duk abin da aka ce maka ba laifi, da za ka, duk abin da aka ce wala junaha kaza, da za ka bar shi da yafi. To sannan kuma aka ce ko ka ɓoye, ko kuka ɓoye a rai, shi ma ba komai. Sannan sai Allah ta'ala ce alim Allahu, ai Allah ya riga ya san annakum satadhkurunahunna, ya san ku maza in kuna son matar da take cikin idda, wacce mijinta ya mutu ya batta, ko kuma a'a wacce take cikin idda ta dalak, ta saki, sakin wanda ta yi nisa ga barin mijin, ya san satadhkurunahunna, za ku dinga yawan tuna su a zuciyarku, za ka dinga yawanta, wani sai ya kasa bacci. Wani ta iya yiwa da ya so ya aure ta, ko bai samu ba, wani abu ya gindaya, wani ya aure, yanzu kuma sai yake ga ta kusa zuwa. Barin ma kuma a zamani irin na yanzu na ruɗu, irin wannan cases ɗin na soyayyen matan aure da wasu mazan a waje. Wallahi ko jiya an daɗe ana yi min waya a kansa, ko jiya jiyan nan na ga irin wannan, an daɗe ana yi min waya da irin alkawarin za a yi aure an dai ta fito. Sannan kuma wani ba a waya ba, fuska da fuska ni na zauna shi wallahi, shi ma alkawari, shi ya alkawarin ya saki matar, ta yi alkawarin mijinta za ta sako, za ta yi abin da zai sake ta, su zo su yi aure. Shi ma na yi treating din, na zauna da su, an yi rubutu, an yi komai, na zauna ido da ido, ni na jagoranci wayannan abubuwa. To sannan kuma da muka yi magana, tana maganar da ta shawarci ƙawaye ma sun yi maganar ai wannan is usual, wai anai wance ma tana da nata saurayin, wance kuma matan aure. To kaga a irin wannan zamanin da matan auren ma ake irin wannan, ya kake ganin baran mijin ya tafi tana ta kaba? Alkur'ani fa haka yake, yana zuwa da hukunce hukunce sun dace da koyaushe.
Ya kuma kake ganin an saka, an san sakin mai nisa ne, idan za a dinga gaggauto da wayancan, in za a tattauna wayancan, ya kuma wannan da ake ganin kana da ɗan hanya hanya ma. To Allah ta'ala ya san satadhkuruna hunna, za ku riƙa yawan tuna su a cikin me? A cikin zuciyarku za ku riƙa yawan tuna su. Satadhkuruna hunna, Allah ya san za ku riƙa wato tuna su, kuna tunanin su ta hanyar za ku neme su, amma ba za ku yi haƙuri ba gabarinsu. Ya san ba za ku dinga iya yin haƙuri gabarin tuna su ba, tunani za ku yi wannan. Saboda haka sai ya ɗauke muku laifi in kun tuna, ya ɗauke laifi. Fa abaha lakum at-ta'arrud, sai ya halatta muku kwa iya musu jarwaye mai kaman wankan. Sannan kuma sai ya halatta muku in kun tuna din ba komai, ba zai kama ku da laifin ba, duk dan tausayi. Sai ce walakin, amma lil istidrak, lakin lil istidrak, kaman bature ne ce ma but, amma kaga da magana duk da za ku tuna, walakin la tuwa'iduhunna, sai dai kar ku yi sirran, kar ku dinga bayyana musu alƙawarin aure a asirce. Sirran, la tuwa'iduhunna sirran, kada da kun ga muka ce to ke na san fa kina ta kaba, kina gamawa ni ne fa kai da ita, ta ce ai ba matsala, ba matsala, ko ta waya ko ta wannan, kar ku dinga. Kaga wannan Allah yana kallo, Allah ne ya sa wannan dokar. Kuma sai da ya ce ya san a zuciya za ku raka, ya san zuciya, shi yayi ta, shi yayi ka, ya san za ku tana. Amma ya ce walakin, duk da za ku tana, ya ɗauke muku laifin wancan, la tuwa'iduhunna sirran, kar ku riƙa musu alƙawarin za ku aure su, ku bayyana musu kuna son ku aure su a asirce in kun keɓe ku da su, kar ku yi wannan. Kaga wannan duk soyayya ka, ko kai ne majanunu Laila, sai ka tsaya kan abin da Allah ya tsaye da kai, sai ka ci nasara. Kar ku yi musu wannan, bayyana musu a asirce, ku dinga bayyana musu cewa za ku aure su fi hali sirri aw jahari ala nikah, ku dinga yi musu alƙawari za ku aure su a asirce. Illa sai dai an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai ku riƙa faɗan zance wanda yake abin sani a shari'a. Wanne ne zance? Ma urifa shar'an min at-ta'arrud, min at-ta'rif, na daga jirwaye mai kaman wanka. Falakum zalika, shine kaulan ma'rufan. Eh, falakum zalika, ka ce Allah ya azurta ni da mai halinki, ba wani abu. Kaga ta san kana son mai irin mai halinta, akwai yiwuwar ka faɗo kan nata kenan ko baka dai ce kai tsaye direct ba ko? Yawwa, Allah ya azurta ni da mai hali, ko kuma Allah ya azurta ni da tagari. Kana dai dan gwada mata fan dako fa kake tagari, har yanzu ba matsala wannan, amma kakka sake kai tsaye ku yi baro baro. Allah ta'ala ya hana, sai dai za ku yi wannan wa Allah ta'ala ya ce illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai ya ce wala ta'zimu uqdatan nikah, kada ku yi azama, kada ku yi niyyar ku zabura gurin uqdatan nikah, daura aure, ai ala aqadihi, akan shi daura shi din, shi auren, kada ku yi azamar daura aure hatta ya balugal kitabu ajalahu, har sai alkitabu lokacin da aka rubuta na iddasu arba'ata ashirin wa ashara, ko lokacin da aka rubuta na iddasu idan mutallaka ce, har sai kitabu din ya kai ajalahu, ya kai iyakacinsa. Ita waccan iyakacinsa arba'ata ashirin wa ashara, ita waccan iyakacinsa talatata quru. Idan kuma baiwa ce, kaga duk ita maimakon arba'ata ashirin wa ashara sai ta wata 2 da kwana 5, saboda iddar baiwa rabin ta ya ce, kamar yadda haddin baiwa rabin na ya ne. Wannan ya tabbata da nassi na sahabbai, a cikin su hadda Sayyidina Umar. Ita kuma yanda za a yi saki ɗaya, biyu, uku, ba za ta dawo gunka ba sai ta aure. Ita kuma ɗalƙatai ne, saki biyu ne. To kaga kuma idan ka ce saki biyu, ai kaga ba saki da rabi ko? Idan kuma ka ce ita idan aka sake ta iddata waccan talatata quru, ita kuma baiwa sau biyu za ta yi, tsarki biyu ne ko jini biyu. Tunda idan ka ce ɗaya da rabi, ai ba a yin tsarki ɗaya da rabi, ba a yin kuma jini ɗaya da rabi, to sai a ɗauki biyu. To in baiwa ce ajalinta shine wata 2 da kwana 5, idan ya ce ga ta nan wata 4 da kwana 10. To har sai ya balugal kitabu ajala, kowanne akwai kitabu ɗinsa, kowanne akwai ajala, ga ya danganta da nau'in mata. Idan kuma mai ciki ce, hatta ya balugal kitabu ajala alwada'u, haifa cikin. Kitabu ɗin shine ajalahu ɗin shine haife cikin, wada'ul haml, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. To shine wannan, kar ku yi gaggawa. To wanda ku yi gaggauta Yayi riga malam masallaci kafin ta cika iddar, ya je ya ɗaura auren. Idan ya ɗaura auren ya kuma tare da ita, aka yi kuma iktishafi ya ɗaura auren, an aura, to za a raba. Bayan an raba auren, ita wannan matar kuma za a haramta masa ita har abada, shi ban da shi, tunda ya gaggauto da abu kafin nunarsa, ya gaggauto da halal kafin halal ɗin ta nuna. Halal ɗinsa ne amma bata nuna ba tukun. Wacce aka saka ya halatta ka aure ta, amma akwai ta abara take bata nuna ba. Yaushe za ta nuna? In ta gama me idda, to ta nuna yanzu. To shi sai ya tsinko ta tun kafin ta nuna. Dalla an annuka zai nuku? Ba zai nuku ba ko? Tunda a ɗanya bai gama nuna ba, ba zai nuku ba ko? To shi ma idan aka gane tunda nukon ba zai nuka, za a kwato. In an kwato kuma har abada uqiba bi hirmani, sai ya haramta masa. Daidai ne da wanda ya kashe babansa dan ya ci gadon wa baban, shi ban da shi a gado. Ba lalle baban ba ma, duk wani wanda zaka gaje shi kai garaje, kaga kaman ya baka cikin kunci, ku yaushe naku arzikin zai zo ne, gashi ya tara, sai ka kashe shi dan ka ci, to kai za a yi ma uquba da ba za a kaɗe ka daga cikin lissafin masu cin gado. Sannan sai Allah ta'ala shi ma a nan ya ce wa alamu, ku fa sani, annallaha ya'lamu ma fi anfusikum, Allah ta'ala fa ya san abin da yake cikin zukatanku. Allah ya sani, ya'lamu ma fi anfusikum, ya san abin da yake cikin zukatanku na daga azama da niyya da kuka yi na za ku kulla aure, ya sani, da kuma ma wani abu daban wanda ba wannan ba ya sani. Saboda haka fahadharu, ku ji tsoron Allah, fahadharu, ku kiyaye shi. Abdamir ya'udu ila Allah, ku kiyaye Allah, ya san abin da yake raye kanku, ku kiyaye shi kada ya muku uquba. Idan kuka ƙudura niyya ta ɗaura aure tare da mata, ɗaura igiyar aurenku ga mata waɗanda ba su gama idda ba, ku kiyaye wannan. Allah ta'ala ya ce wa alamu, ku kuma sani a ɗaya ɓangaren, annallaha ghafurun, Allah ta'ala fa mai gafara ne ga duk wanda ya kiyaye shi, ga duk wanda ya ji tsoron Allah. Allah mai yawan gafara ne. Ghafur ala wazan fa'ul, ala wazan fa'ul, a ma'auni ne na fa'ul, mai yawan gafara ne. Sannan kuma halim, Allah ta'ala kuma mai haƙuri ne, yana jinkirta uquba ga wanda ya cancanci uquba, yana jinkirta uquba ga wanda ya cancanci uquba. Da haka ne kaga sashin malaman usul, usulul fiqh, in suka zo kan alwajibu fassararsa sai su ce yuthabu fa'iluhu imtithala, wanda ya aikata wajibi dan Allah ana ba shi lada. Maimakon da ana cewa wayu aqabu tariku, wanda ya bashi sai an masa hukuba, sai aka ce a wa yastahiqqu tarikuhu al-iqaba, wanda ya bashi ya cancanci hukuba. Amma an kace ana yi masa, to ya Allah halim ne kuma, yana da sanyi, yana da haƙuri, yana da kau da kai, yana da rangwame. To sai ka ce wanda ya bar wajibi ya cancanci hukubar Allah, dole sai an masa hukubar. Haka za su ce kuma haramun, kuma sai su ce yuthabu tarikuhu imtithalan, wanda ya bar haram imtithalan dan Allah za a bashi lada. Sannan kuma wa yastahiqqu fa'ilahu al-iqaba, ko kuma wa yastahiqqu fa'iluhu al-iqaba. Fa'il shine fa'il din ana hawance shi fa'ilu na cikin jumlar. Wa yastahiqqu fa'iluhu al-iqaba, mai aikata haram ya cancanci uquba. Da ana cewa wayu aqabu fa'iluhu, ana uquba ga mai aikata haram. Idan mutum ya aikata haram dole ne sai Allah ya mara uquba? A ya dai cancanci uqubar, amma Allah zai iya me? Allah halimu ne ai. Haka ya ce inna rahma wa rahmati wasi'at kulli shay. Haka ya ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba. Masu shirka ma ya ce afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, aw la yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna. Yanzu har yanzu ta yake ba za su tuba ba ne su dawo. Kuma ya allake inna rahmati ghalabat ghadabi, rahamata ta rinjayi fushina, rahamar Allah ta rinjayi fushinsa, rahamar Allah ta rinjayi fushinsa. Sannan kuma zunuban bayi ba su kai rahamar Allah yawa ba.
Sannan kuma ya ce ya ibadi innakum tukhti'una bil-laili wan nahar, saba kuke ta yi da dare da rana, wa ana aghfiru dhunuba jami'an, gafarta zanubai nake gaba ɗaya, fastaghfiruni aghfir lakum, ku nemi gafara ta zan gafarta muku. Sannan kuma ya busutu yadahu, shimfiɗa hannunsa yake billaili da daddare, limusi'in nahar, saboda masu sabo na rana su tuba ya karɓa. Wa yabsutu yadahu bin nahar, da rana ya shimfiɗa hannunsa limusi'in layl, saboda masu saban dare su tuba ya karɓa. Kaga duk wannan nuna maka yake ka fa dawo zai me zai karɓe ka. Shi yasa da ya ce wa alamu anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum fahadharu, sai ya kara cewa wa alamu kuma anna Allaha ghafurun halim. Ka sani kuma Allah ta'ala mai yawan gafara ne, sannan kuma Allah ta'ala mai haƙuri ne, yana da jinkirin uquba ga wanda ya cancanci uqubar. Saboda haka wannan sai yake gwada a fala tastadillu bi ta'khiriha ala anna ma nahaytum anhu min al'azmi laysa mimma a yastattabi. Ma'ana kada wannan maganar da Allah subhanahu wataala a cikin wannan jumlolin guda biyu ya tadayil da su ya rufe, yana gwada maka alkhawfu war raja. Kada wannan ya sa kuma ba za ka yi tuba ba. Kamar misali da a ce ka saba wani abu daga nan sai ka saba kai zamiya, da kai zamiya kar kuma ka ce ƙofa ta rufe, ba za ka iya mai ba, za ka iya tuba ka gyara, Allah ya karɓi tubanka a guji gaba kuma. Haka Allah ta'ala ke buɗe mutane ƙofa yake. Idan kai zunubi za ka iya tuba, in ka tuba a kori gaba. Kada in kai kuma kai ka ce ka shiga jeji kenan kuma an kora ka, kai shi kenan baka da wata mai katabus. Kana da katabus, katabus ɗinka shine mai tuba idan ka sami mai zamiya. In dai ka zame ka mai ka tuba. Shi yasa ya buɗo maka wannan wa alamu anna Allaha ghafurun halim, mai gafara ne, in ka zame ka tuba zai karɓa. Halim mai haƙuri ne, yana jinkirta ukuba ga wanda ya cancance ta. Allah ta'ala ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta. To tambaya malam zai, bismillah, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Na'am. Na'am.
Duk za su yi wata 4 da kwana goma goma ne, kuma yanayin zaman su ta wata aka saki uku. Yanayin kwalliya ba za ta yi ba za ta
A'a, ai ta wacce aka yi wa saki uku ba mai ba mutawaffa an ha zawjaha ba ne, banda ita a wannan. Eh, banda ita. Ita wacce aka saki, hukuncin zamanta da hukuncin wacce mijinta ya bari akwai bambanci. Ita wacce take sakatta akai, ai ana so ma ta riƙa kwalliyar, tunda ai raja'i ne saki. Idan ta yi kwalliyar kuma ta zauna, kar ta fita daga gidan mijin, mijin ma kar ya fitar da ita, ta kuma taru daidai inda in ya dawo sai sun yi tozali dan ya ga me, dan ya ga kwalliyar, ko zai ce amma fa ya yi wauta da ya saki wanci a zuciyarsa. Kaga idan ya ka ko kiranta ya saka saki labule, ai ya mai da ita, tunda wannan zancen kafa shaida in za a yi kome mustahabi ne, ba dole ba ne sake. To wannan banda ita, wannan mutawaffa, tunda ita wacce mijinta ya rasu ai kaga baya nan, balantana ta mai kwalliya in raja'i ne ko zai mai da ita. Zancen haka ta ita wannan za ta, ita wannan a asali a gidan mijin ma za ta yi mai, za ta yi idda, kuma mijin ne zai ciyar da ita, ya bata gun zama, ya tufatar da ita, ya mata komai zai bata. Kuma ba fa daina magana za su yi ba, har magana duk za su menene dai ba za su yi ba, sakin labule. To sanda kuma ya saki labulen da ita, alama ne na yami ya dawo da ita, amma igiya ɗaya ta me ta tsinki. Yawa an janye point ɗaya a point uku da suke da shi, yanzu point biyu ne a tsakaninsu, ɗigo biyu ne na igiyar aurensu. Saboda haka akwai bambanci. Allahu alam. Ka fahimta ai ko? Na'am.
Wannan saki uku.
Na'am. Eh, to ita ma mai saki uku ai ba za ta yi irin wannan kamar mutawaffa zawjuha ba. Ita ma ba haka ba ne ba. Ita ma haka wayan tallaka fala tahillu lahu min ba'da hatta tankiha zawjan gaira, ita ba za ta zauna a gidan mijin ba. Eh, ita mai saki uku kenan, tunda ita da kafin Fatimatu bintu Qais hakan ya faru da ita, ai wata wacce mijin ta yi mata saki uku ta zauna a gidanta, sai mijin bai bata nafaka ba, sai ta kawo ƙara gun Annabi cewa gashi saki uku ne wai bai bata ciyarwa ba. Annabi ya tambaya saki nawa ne? Uku. Ya ce to ai baki da ciyarwan ma, ai zaman da kike ma baki da shi. Shi mijin da bai ma sani ba, ashe shi bai san ba wai ciyarwa, har zama a gidansa ma fita za ta. Shine ta tafi gidan Abdullahi bin Ummi Maktum ko ita ce ga Usama ga Muawiya al-Asluki as-Saluki, Aka ce ta auri Usama ko yau, to Fatima bintu Qais. To ita mai saki uku banda ita a ciyarwa, ba ta da nafaka, ba ta da sukuna, za ta tafi gidan iyayenta ta zauna. To amma Sayyidina Umar shi da ya zo yana cewa hadda ita mai saki ukun ma za ta yi wannan. To amma abin da yake na jamhur na malamai, mai saki uku za ta tafi da halinta, ba ta da nafaka, ba ta da sukuna, za ta tafi gidan iyayenta ta yi mai ta yi takaba, a ta yi iddarta. To amma idan ta je yin idda ba ta fa da hukuncin fa mai takaba har yanzu. In ta je yin idda irin ba za ta yi wanka ta sa wannan ta sa wannan, ba ta da za ta yi, sai dai ta ɓoye mai kwalliyarta game ga wasu mazaje kar su shigo neman ta, sai dai ta ɓoye kwalliyarta. Wannan kwa dama wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, wannan dama akwai shi a asali har da ita ma sanda take wannan cikin halin idda ta saki uku tana cikin wannan bata fita ba. Wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, ko kuma wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw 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 ɗin nan tana ciki ita ma har yanzu. Amma dan ta yi wanka ta sa abu mai kamshi ta yi wa'ai, ba ta da wancan hukuncin ita ma, ita mai saki ukun ma. Allahu ta'ala alam.
Na ce da kamar mace kuma wanda suka yi faɗa da mijin, so sai ya koro ta, sai ya rufe gidan, sai ya tafi, ya kuma yi adadin wasu lokuta suka kamar shekara 2 haka, kuma ana ganin sa, amma shi bai dawo ba, bai zo wurin ta ba, bai dawo ba, ba ci ba cewa dai ba shayarwa ba komai, ya bata kuma har ya tafi ma ya bata da ciki, kuma ta haifi ɗan ya koma ya yi ta haka, kuma duka bai sa ya zo ya kula da al'amuran ta duka, ita kuma mai matsayin ta za ta iya ta yi wani auren?
A ba za ta yi ba wannan, ba za ta yi aure ba wannan, ta je kotu. Tunda ka sai ta almahakama hiya lati, ita ce wacce taqta'un niza'a, take yanke jaya. Kotu za ta je. Idan ta je kotu sai a gayyato mijin. Idan aka gayyato mijin, ga ta nan, idan ila'i yayi dama ai tarabbusu arba'ati ashhur, wata 4 za ta zauna. In idaran tsuwaye ba zai saki labule da ita ba, daren tsuwaye. To wannan ko ba ila'i ba ne, kawai korarta yayi ya fita. Kiransa za a ce me yake nufi? Abin kaga ya wuce ila'i ma. Kana aurenta ne ko baka yi? In yana aurenta su koma su zauna bil ma'ruf, idan kuma baya aurenta alkali ya sa shi ya sake ta. Tunda abin biyu ne dama, ko zaman aure ko me ko saki. Amma dama can yaji babu shi. Irin mace ta tafi gida ta zauna, ita ba aure ba, ita kuma ba sakinta aka yi ba. Wani abu na uku, tunda in akwai shi ina hukunce hukuncensa? Kaga dai hukunce hukuncen fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'ruf, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsani, haka yake. Amma shi ba imsaku ba, a shi ba tasrihu ba. Wani abu kuma na uku, wai daka yaji tai shekara ɗaya da wai yaji ta daka. To shi ma yajin da ya ta daka shi a cikin gidanta, ma'ana na yanzu da ake, ai ana daka shi a cikin gida, kowa jikinsa ya faɗa masa an mata laifi, har sai an tambaye ta me yayi a zo a sasanta. To da dai zai fi ta yi shi a nan cikin gidanta. Allahu a'lam.
Irin kes ɗin da aka yana waje an gayyace shi bayan zuwa.
An gayyace shi a ba kotu bace.
Kotu ya
Kotu ta gayyace shi yake zo?
kes ɗin ce sa.
A wai kotun ta gayyace shi yake zo? To Allah ya kiyaye. Ai shine to ai a to duk za ce kuma ba ko ai ba an ga ce kuma hukunci fa almahakama fa hakimu alqadi fa mai hukunci ya gayyato ka kaki ka zo kuma a bakka ka ci gaba da yawo, ai kaga ba hukunci. Allah ta'ala ya sa mu dace. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.